Assalamu alaikum masu sauraro. Kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu. Fassarar mafarkin wanne mafarkin ya yi sujjada. Wanne mafarkin ya yi sujjada kuma bai ɗago daga sujjadar ba sai ya farka. Idan yana wani aikin saɓo, zai daina ya tuba ya koma ga hanyar gaskiya. Idan kuwa ba mai aikata saɓo ba ne, zai sami alheri mai yawa da wani babban matsayi, da arziki da kuma kwanciyar hankali. Allah ya samu dace. Amin.